Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna ayyukan aikin hajji, wanda a cikinsa muke bayani akan hukunce-hukuncen aikin hajji a taƙaice. A shirin da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shafi matsayin aikin hajji a cikin musulunci da kuma wajabcin aikin hajji, sannan kuma muka shiga bayani akan wasu mas'aloli da suke da alaka da waɗannan. Wannan abin da za mu shiga bayani a kansa a yanzu shine anwa'ul hajji ko kuma aqsamul hajji, rabe-raben aikin hajji, nau'o'in aikin hajji. Aikin hajji ba nau'i ɗaya muke da shi ba, muna da nau'o'in aikin hajji har guda uku. Nau'i na farko akwai hajjut tamattu, hajjin tamattu'i. Nau'i na biyu kuma akwai hajjul qirani, hajji na qirani. Nau'i na uku kuma akwai hajjul ifradi, hajji na ifradi. Waɗannan nau'o'i guda uku su ne insha Allahu ta'ala za mu yi bayani a kan su ɗaya bayan ɗaya. Abu na farko, hajjut tamattu. Hajji na tamattu'i ɗin nan shine mu a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti, ba wai a matsayinka yanzu kana son ka je ka yi aikin hajji kawai sai ka zo ka tafi ka je ka yi wanda ka ga dama ba. In ka ga dama ka yi hajjul tamattu, in ka ga dama ka yi hajjul ifradi, in ka ga dama ka yi hajjul iqrani. A'a, a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti ba haka abin yake ba. A wasu mazhabobin tana iya su haka suke, na'am, akwai mazhabobin da suke a mazhabobin musulunci suka tafi akan cewa duk hajjin da ka je ka ga dama ka yi shi kenan. In ka ga dama ka yi tamattu, in ka ga dama ka yi ifradi, in ka ga dama ka yi qirani. Haka suka ce a wasu mazhabobin. Amma mu a fiƙihunmu na makarantar Ahlul Baiti ba ka da zaɓin ka yi hajjin da ka ga dama, mutuƙar sharuɗan yin wannan nau'in hajjin ba su same ka ba. Kamar yaya? Aka ce hajjut tamattu shine hajjin da duk mutumin da ba mazaunin Makka ba ne. Me ake nufi da ba mazaunin Makka ba? Duk mutumin da yake da ya samu wato tsakaninsa da ainihin tsakaninsa da Makka akwai nisan wato mil 48, akwai mil 48 tsakaninsa da Makka, to a nan aikin hajjinsa ya zama dole ne ya yi aikin hajji wanda ake ce masa hajjut tamattu. A nan abin da za mu lura da shi shine wajen shi irin wannan lissafi ɗin, bari na faɗo wannan mil da aka ce mil 48, ko kuma a ainihin lissafi da ake cewa farsitta ashara farsakhan, farsakh guda 16. Wannan farsakh guda 16 shine menene? Shine mil 48. Mil 48 ɗin nan wasu sun lissafta shi da cewa ai shine kilomita, kamar yadda za mu gani a nan a lissafin da Ayatollah Makarim ya yi, ya ce ai shine kimanin kilomita 86. Amma mun gani wasu maraji'u ɗin kamar Sayyid Qa'id suka ce kilomita 90. Na sha yin bayani, duk inda muka sami irin wannan saɓanin lissafi na abin da ya shafi masafa, tsira rata na mahalli, masafa daga nan zuwa can a ce farsakh kaza, da sannan a mai da shi a ce mil kaza, sannan a dawo da shi a ce kilomita kaza. Wannan saɓani saɓani ne wanda yake ni a nawa ɓangaren a fahimta ta da ɗan abin da Allah ya sanar da ni, ni ba na ɗaukansa saɓani. Domin me? Shi ainihin lissafin kamar yadda ake yin sa a da, ba fa irin yanzu ne fa da ake zuwa a sa mita ba ko tif da take auna a kilomita kaza. A lissafi ne da ake da gabai, a ce kaza zuwa kaza na jikin mutum shibir, kaza zuwa kaza na jikin mutum shine sunansa ba, kaza zuwa kaza na jikin mutum sunansa zira, kaza zuwa kaza. Ba irin wannan lissafin ake bai yanzu. Wancan ada da ake lissafin nan, gabar wancan mutumin, ko da ku a mahangar wannan mutanen cewa shi mai matsakaiciyar halitta ne, idan ka koma gurin wasu kuma mai matsakaiciyar halitta, sai ga in za a gwada ba fa zai yi kwabo da kwabo da wancan ba, sai ka samu ɗan ƙari ko ɗan rage. Wannan zai sa wani ya kai shi a matsayin kilomita a ce 90, wannan kuma a lissafta shi a ce kilomita 86. Kuma daga jin wannan lissafin tsakanin kilomita 86 da a ce Kilomita 90, wannan yana nuna maka wannan ƙari ko ragin zai iya janyo wannan mas'ala ta zama an samu wannan bambanci. Saboda haka, ala ayyi halin, yanzu aikin hajji na tamattu'i, wane ne ya wajaba a gare shi aikin hajjin tamattu'i a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti? Amsa ita ce duk mutumin da tsakaninsa da garin Maka akwai kilomita 90 tsakaninsa da Maka, to wannan zai yi aikin hajji na tamattu'i. Ba shi da wani zaɓi ya ce bari ya aikin hajji na ifradi, ba shi da wani zaɓi ya ce bari ya zo ya aikin hajji na kirani, sai dai idan guraren da aka togace, waɗanda za mu yi bayani a nan gaba, waɗannan guraren da aka keɓance, za ta iya yiwuwa mutum asalin wazifar da ta hau kansa shine ya yi hajju tamattu, amma sakamakon wani uzuri, sakamakon wani yanayi, sai ya ba shi damar ya je ya yi aikin hajji na kirani ko kuma ifradi. A ƙyale wannan mas'ala, za mu zo kanta insha Allahu ta'ala. Ma'ana, mana irin dalili ne zai sa mutumin da tun farko aikin hajjin tamattu'i ne ya hau kansa, amma yanzu zai iya juyawa ya yi ifradi misali? Wannan za mu tattauna shi a nan gaba. Amma yanzu mas'alar da muke faɗa shine cewa duk mutumin da yake tsakaninsa da Maka akwai nisan kilomita 90 ko kilomita 86 a lissafin wasu, to dole ne idan zai yi aikin hajji ba shi da wata dama sai dai ya yi aikin hajji na tamattu'i. Amma mutanen da suke kuma su kuma mazauna cikin Makka ne, ma'ana tsakaninsu da Makka bai kai kilomita 90 ba, bai kai kilomita 88 ba a lissafin wasu, to aikin hajjin da zai shi kuma ba shi da zaɓin ya ce yanzu ya ga dama zai yi hajjin tamattu, la, sai dai ya ɗayan waɗancan guda biyu da aka faɗa. Na'am. Sannan idan muka zo za mu yi bayani akan, yanzu mun yi bayani akan cewa hajji ya kasu kaso uku: akwai hajjul tamattu, akwai hajjul ifradi, akwai hajjul kirani. Waɗannan abubuwa guda uku, menene bambancinsu? Ya ake yin su? A nan bari mu ɗau hajjul tamattu mu ɗan yi bayani a kansa, domin shine wazifar mafi yawancin mutanen duniya. Idan muka ɗauka yanzu, mutum nawa ne suke zaune a cikin Maka? Mutanen da suke mazauna Maka ne mutum nawa ne? Kuma yaushe mutum yake zama mazaunin Maka? Shi ma za mu bayani. Yanzu idan muka ɗau hajjut tamattu, me isa aka kira shi hajjut tamattu? Akwai maganganu tsakanin malaman sunna da malaman Shi'a da tsakanin malaman sunnan kansu abin cewa me yasa aka ambaci wannan aikin hajjin da suna hajjut tamattu? To za mu taƙaice magana, ba za mu shiga alƙilu walƙalu ba, ba za mu shiga wannan ya faɗa wancan ya faɗa ba. Abinda za mu ce shine hajju tamattu hajji ne na farko da ya wajaba akan duk wanda yake ba mazaunin Maka ba, ya zamanto tsakaninsa da Maka akwai kilomita 90. Don haka waɗanda suke a Sa'udiyya, mutuƙar ba mazauna cikin Makka ba ne, mutuƙar cewa inda suke zama akwai nisa tsakaninsu da Maka ta kilomitan nan 90 ɗin nan, to lallai bai halatta gare su su yi wani aikin hajji ba sai hajji na tamattu. Wannan ɗaya kenan. Abu na biyu, ta yaya mutum zai zama mazaunin Makka? Yaya za a yi mutum ya zama mazaunin Makka? Ita ma nan akwai isharori da za mu yi magana a kansu. Wasu suka ce ai abin da zai sa mutum ya zama mazaunin Makka shine in dai mutum ya zo ya zauna a Makka da nufin cewa yanzu shi mazaunin Makka ne, to shi kenan ya zama mazaunin Makka. Ko kuma yana zaune a ciki har ya kai shekara 2, har ya kai shekara 2, to mutuƙar ya kai shekara 2 ɗin nan, to a sannan dole ne ya lissafta kansa a matsayin mazauna Makka. Wannan kenan. Waccan magana kuma ta cewa me isa aka ce hajju tamattu, me isa aka ambace shi da hajju tamattu, shine mutumin da yake mazaunin Makka idan ya tashi zai yi aikin hajji, to zai yi aikin ifradi ne ko kuma zai yi aiki na kirani. Amma menene hajjul ifradi?
In muka fahimci hajjul ifradi, mun fahimci hajjul tamattu. Domin me? Ta nan ne za mu gane babbanci. Hajjul ifradi ɗin nan aka ce shine a matsayinka na mazaunin Maka, yau idan ka ga dama, a bana idan ka ga dama, ka ga yanzu kai wadatar da kake da ita, ikon da kake da ita shine kawai bari ka tafi ka je ka yi aikin hajji kawai. To shikenan, sai ka je ka yi wannan aikin hajji. Shikenan, hajjin daban, umarar daban. Wata shekarar idan ka samu sukuni sai ka ce to bana kuma tunda na yi aikin hajji bara ya wadatar, yanzu kuma ni sai na yi bana sai na yi aikin umara ta wajibi. A nan shine umara ga wanda yake mazaunin Maka tana zama kansa wajibi so ɗaya. Hakanan hajji yana zama wajibi so ɗaya ga mazaunin hajji, ga mazaunin Maka. Ma'ana yanzu shi mazaunin Makka da umara da hajji abubuwa ne da suke daban-daban. Umara daban a wajensa, hajji daban a wajensa. Idan bana ya sami ikon yin umara kawai sai ya je umara kawai. Wata shekarar idan ya samu damar yin hajji kawai sai ya hajji kawai. Wannan ga mazaunin Maka kenan. Amma wanda yake mazaunin Maka har wala yau zai iya yin kiran. Hajjul kiran shi ma nafsun wannan hajjin ne dai irin na ifradi. Ma'ana a bana in ya sami iko ya je ya aikin hajji shikenan. Wata shekara in ya samu dama sai ya je ya aikin umara. Don haka umararsa daban, hajjinsa daban. Shi ne ake ce masa hajjul ifradi, ma'ana alhajjul mufrad, hajji shi kadai, da kuma al'umratul mufrada, ita umara ita kadai. Wannan shi yasa ake ce masa hajjul ifradi, ma'ana umara daban, hajji daban, umara ita kadai, hajji shi kadai. Shi yasa ake ce masa hajjul ifradi. Shi kuma hajjul kirani shi ma wannan hajjin ne dai na ifradi, umara daban ita kadai, hajji daban shi kadai. Amma wanda zai yi hajjul ifradi ba wajibi ne a gare shi ya yanka abin hadaya ba. Wanda zai hajji na ifradi ba wajibi ne a gare shi ya yanka abin hadaya ba. Amma wanda zai hajjul kirani, kirani yana nufin ya taho da abin yankansa a lokacin da zai yi talbiya. Yana da hanya biyu: ko dai ya yi talbiya da yin wannan kirani ɗin, ko kuma ya yi talbiya da labbaik Allahumma labbaik. Ma'ana a lokacin da zai yi talbiya zai yi kiran, zai haɗa talbiyarsa ya taho gurin talbiya, sai ya taho da abin yankansa, abin da zai hadaya da shi. Wannan ake ce masa hajjul kiran, ma'ana qarana baina hajjihi wa hadihi, ya haɗa hajjin nasa da menene? Da abin yanka. Lokacin da zai talbiya zai taso abin da zai yankan gaba, sai ake ce masa wannan hajjul kiran. Amma irin hajjul ifradi ne, umara daban ita kadai, hajji daban shi kadai. Idan muka fahimci wannan zai mana sauƙi mu fahimci abin da ake nufi da hajjul tamattu. Shi kuma hajjul tamattu, duk mutumin da yake tsakaninsa da Maka akwai nisan kilomita 90 a fatawar Sayyid Qa'id, ko kilomita 86 a fatawar Sayyid Ayatullah, a fatawar Ayatullah Makarim, ya zai yi? Shine zai yi hajjul tamattu. Idan zai yi hajjul tamattu ɗin nan ya zai? Shi kuma mai hajjul tamattu ba shi da wani abu sunansa umara daban, ba shi da wani abu sunansa hajji daban. A'a, da hajjin da umarar su suka haɗu suka ba da hajjul tamattu. Wato in abin mai gwari-gwari ne da lissafin zamani sai mu ce Hajj plus umara is equal to hajjul tamattu. A hajji a tara da umara, ko kuma mu fara da ƙasa mu ce umara plus Hajj is equal to hajjul tamattu. Umara in aka haɗa ta da hajji a shekara ɗaya shine ake ce mata hajju tamattu, hajji na tamattu. Ashe mutumin da zai hajju tamattu babu wani abu sunansa umara daban, babu wani abu sunansa hajji daban. A'a, da wannan umarar da wannan hajjin su ne suka haɗu suka ba da hajju tamattu. Idan aka rasa umarar babu hajju tamattu, in aka rasa hajjin babu hajju tamattu, sai an haɗa da umarar da hajjin a shekara ɗaya a wannan watanni da aka faɗe su, watanni na aikin hajji, wanda shine ya zamana Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja. Idan mutum ya yi su a wannan watanni shine ake cewa Mutum ya yi hajji tamattu. Saboda haka mu mutanenmu, mutanen Afirka ne, mutanen Asia ne, mutanen Turai ne, da duk mutumin da ni tsakaninsa da Maka akwai kilomita 90, zai zama wazifa da hajjin da ya hau kansa shine hajju tamattu. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Wannan yana daga cikin abin da muke faɗa cewa shi hajju tamattu shine hajjin da ake haɗa umara da hajji lokaci ɗaya. Amma ma'anar tamattu ɗin da aka faɗa shine lokacin da mutum ya sanya kayan ihrami, abin da zai fara yi, zai tafi ya je ya umara ne. Idan ya je ya yi umara, muƙaddara an ce watannin aikin hajji su ne menene? Watanni uku ne. A shuhurul hajji, watannin aikin hajji watanni ne guda uku: akwai Shawwal, akwai Zulqa'ada, akwai Zulhijja. Waɗannan watanni uku su ne watannin aikin hajji. To daga lokacin da Shawwal ya kama, mutum idan ya yi azama ya tafi Makka, idan ya je Makka, ya je miƙati, ya sa kayan ihrami, me zai? Yana shiga Makka, in ya shiga Makka, kaga wazifarsa ta farko me zai? Sai ya tafi ya je ya yi umara. Idan ya je wannan umara ɗin, sai ya cire kayan ihrami. In ya cire kayan ihrami, yanzu shikenan, duk wani abu da ya haramta a gare shi bayan ya sanya kayan ihrami, to yanzu ya halatta gare shi. Ma'ana, lokacin da mutum ya sanya kayan ihrami, akwai abubuwa da dama da suka haramta a gare shi, amma yanzu idan ya cire kayan ihrami, waɗannan abubuwan za su halatta gare shi. Yanzu zai zauna tun daga wannan lokacin da ya gama umara, zai zauna sai 9 ga Zulhijja, lokacin hawan Arafa. Bayan ya yi ihrami, zai fara aikin hajji. Kun ga a wannan tsawon cikin Shawwal da tsawon Zulka'ada gaba ɗaya da farkon Zulhijja, duk waɗannan abubuwan da suka haramta a gare shi da yanzu ya juzu lahu tamattu'u biha, ya halatta gare shi ya ji daɗi da waɗannan ayyukan. Saboda haka shi isa aka ambace shi hajju tamattu. Sakamakon ƙurewar lokaci zan dakata a nan, amma a tare ni a cikin shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.